Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Saurin fita ya yi tare da ɗan rufo ƙofar, ya tsaya a tsakar ɗakin yana ƙarewa gurin da na ɓata kallo. Cikin daurewa ya sauka ƙasa, zuciyarshi yana jin babu daɗi ko kaɗan. Abin goge wuri yake nema, da ƙyar ya ga inda nake ajiyewa ya ɗauko. Kafin in fito ya gyara gurin har ya shimfiɗa wani zanin gado a saman gadon. Duk da halin da nake ciki bai hana ni jin mamakin ganin ko'ina na ɗakin a gyare ba lokaci ɗaya. Na samu baya ɗakin, hakan ya sa na yi ƙarfin halin saka tufafi a jikina. A daidai lokacin da ya shigo da room freshener a hannun shi yana fesawa a ɗakin. Ni kuma na tayar da sallah cikin ƙarfin hali na gabatar da sallolin da ke kaina. Wayar shi da ke saman side drawer ɗin ɗakina ya ƙara, ya ɗauka. A hasale Mary ke faɗin, "Kai da wa ke magana Umar, ka fita batuna? Wai ma da wata 'yar iskar kike tare ne in ji?" Ya ce, "Mind your tongue, Mary, ƙanwata Fatima ce ba ta da lafiya nake ba ta kulawa." Kashe wayar ta yi ba tare da ta furta komai ba, ashe lokacin tana can ta haukace wa iyayenta da suke tare. Dan ba ta shigo ba sai New Year, ba za ta shigo ba sai New Year, don sun fi ba bikin New Year muhimmanci sosai. Jin ta kashe wayar ya ja tsaki tare da kallon inda nake ya ce, "Idan kin idar ki tashi mu je asibiti a duba ki." Na shafa addu'ar da nake na ɗan juyo gare shi ina faɗin murya ciki-ciki, "Na ji sauƙi yaya, ba sai mun je asibiti ba." Ya ce a hasale, "Come on, ki tashi mu je tun dare bai mana ba, don Allah." Yana miƙewa ni ma na yi yunƙurin miƙewa. Lokaci guda na kasa, ya ce, "In kama ki ne idan ba za ki iya ba?" "Zan iya," na ce da shi cikin daurewa nake magana. Na samu na miƙe da ƙyar, yana tsaye yana kallo na har na ɗaura ƙaramin hijab ɗina sama na kalle shi. Da na gani ɗin yake kallo shi ma, don haka na nufi hanyar fita daga ɗakin, ya mara min baya muka fice daga ɗakin. Wurin sauka ma daga stair ɗin sai da ya yi yana jira na har na sauka, a hankali muka fito daga gidan, ya ja gidan ya rufe. Ganin ba na sauri ya sunkuce ni zuwa wurin mota ya saka ya juyo da sauri ya shiga, yana ganin kamar wani abu zai same ni a sanadin shi. Nan ya dinga kai da komowa a kaina sai da ya ga komai ya daidaita har na samu barci saboda maganin da aka yi min allura da shi na samun hutu. Ba ni na farka ba sai washegari wuraren 11 na safe na buɗe idanuna da ƙyar don sun yi min nauyi. Shi ne a zaune a ɗakin ya tsira min idanuwan shi masu ban tsoro da rikita ni. Yana ganin na buɗe idanuwana ya ce, "Kin farka Zara?" Na ce, "I, sannu. Na gode," na ce. Ya ce, "Don't mind. Ina ke miki ciwo yanzu?" Na ce, "Ba ko'ina." Irin Hausarmu na yaran yanzu. Miƙewa na ga yayi ya tako zuwa inda nake, sai kawai na ga ya fara ɗan taɓa min jiki a hankali. Nan dai ma sai da ya ƙara tambaya ta idan ba inda ke min ciwo, na ce na ji sauƙi. Ya juya tare da faɗin, "Likita ya ce idan kin farka a kira su. Haka kawai za ki kashe kanki gurin shegen zuciyar banza, wai ke shagwaɓaɓɓiya." Fuskata na haɗe tare da ɗan kawar da kaina ina yunƙurin miƙewa zaune da kyau. Ya juyo yana faɗin, "Ki bari sai sun shigo sun duba ki sai ki tashi." Yana faɗin hakan ya fita, sai ga su tare da nurse da likita mace. Sun shigo suna magana, sai da ta gaida ni tare da min ya jikin, na ce da sauƙi a cikin harshen Turanci. Ta tambaye ni in akwai abin da nake ji, na ce ba na jin komai yanzu. Ta ɗan yi rubutu a takarda ta juya gare shi tana faɗin, "Za su ba ni sallama yanzu, sai dai idan na ji wani gurin na min ciwo in dawo su ƙara treating ɗina." Tana ba shi takardar suka fita tare, ya je ya biya kuɗin komai ya dawo, lokacin har na sauko daga gadon. Ina zaune ina jiran dawowar shi. Ya shigo ya kalle ni yana faɗin, "Za ki iya tafiya ko in taimaka miki?" Na ce zan iya da sauri don kada ya ce zai kama ni. "Oya tashi mu je," ya ce. Yana ɗan ja gefe ɗaya, na miƙe da ƙyar don har lokacin ina ɗan jin rashin ƙarfin jikina. Ya riga ni fita daga ɗakin ku. Ko ya lura da tsayawar da na yi ina jiran ya fara fita ne, don ban yarda ya sa ni a gaba yana ƙare min kallo ba. Har muka isa gida ba wanda ya yi magana a cikinmu, ni kaina na haɗe.
Ni kaina na haɗe da tagar motar cikin kasala har muka isa gidan. Ban ɗago kaina ba. Daidai shigar mu gidan wayar shi ya ƙara, ya ɗauka yana faɗin, "How far, Mary?" Ban ji me ta ce da shi ba, sai dai shi da ya faɗi, "An sallame mu ai." Ya ɗan yi shiru kafin ya miƙo min wayar. Ina ɗauka muryar Mary tana faɗin, "Fatima, yaya jikin naki?" Rabon da na ji muryarta ko in gane ko in ganta tun zuwa na gidan da ta ɗauko yi min wulaƙanci. Na bar su na dawo gidana, sai yau da take son ta tabbatar idan da gaske yake tare da ni. Ta ce ya bani wayar. Na ce mata a cikin muryar marasa lafiya, "Na ji sauƙi, anty." Ta ce min, "Wish you quick recovery." Na ce, "Thank you." Na miƙa mai wayar. Jin yana tambayar ta ƙarfe nawa za su iso ya sa na san Mary za ta baƙunci London ɗin kenan daga America. Jin sun shagala da waya da matar shi daga inda yake tsaye ta bani baya. Da inda yake tsaye ya bani baya na miƙe har na haura da ƙyar zuwa saman ɗakina. Na shiga. Ban tsaya ba, bathroom na shiga na haɗa ruwa masu zafi na gasa jikina da su. Na fito tare da ɗauro alwala na fito. Shi kuwa yana gama wayar shi ya juyo gare ni da zummar ya tambaye ni abin da zan ci, sai ya ga wayan babu ni a gurin. Sama ya bi da kallo yana mamaki lokacin da na bar gurin bai ji ba. Ɗakin ya shiga ya samu ina bathroom ina wanka sai ya fito. Sallolin da ke kaina na rama, ina gamawa na shirya na hau gadon sai barci. Can cikin barci na ji yana kiran sunana in tashi in ci wani abu. Ido na buɗe da ƙyar don har lokacin maganin bai sake ni ba, na ce ban cin komi. Tsawa ya daka min yana faɗin, "Ki tashi na ce ki ci wani abin, kin ji? Ba na son shagwaɓa da shiririta, duk sun miki yawa." Baki na turo ina faɗin, "Ni ba na jin yunwa ne yaya." "Za ki tashi ko sai na saɓa miki? Ko na saɓa miki?" Ya faɗa a hasale. Jin hakan ya sa na yunƙura na sauko daga kwancen da nake. Na ɗago kai ina kallon shi, ya ce, "A kawo miki nan ne ko za ki iya sauka ƙasa?" Na ce, "Zan ci a nan." Na ɗan kalle shi a fakaice in ji abin da zai ce min, sai na ga ya juya kawai ya fita. Sai ga shi ɗauke da kwalin pizza mai zafi. Ya jawo tebul ya aje min a gabana tare da aje min ruwan sha gefe ɗaya. Ganin na tasa kwalin a gaba ina yamutsa fuska ya matso ya buɗe min da kanshi. Ya gyara ya ce, "Ki ci, zai taimaka wa ɗanɗanon bakinki wannan." Ganin na fara ci ya fice daga ɗakin, hakan ya bani damar samun ci sosai. Duk da ba wani ci ne da yawa ba, na sha ruwa na koma na kwanta. Wannan karon ban yi barci ba, sai dai ina tunanin marin da yaya ya min. Sai ga shi kuma ya koma yana jinyata da kanshi. Kamar ba shi ne ya mare ni ɗin kan zargi ba. Na san ban yi gaskiya ba don na fita ba da izinin shi ba lokacin, amma ai hakan bai kai har ya mare ni ba, tunda na faɗa mai gaskiyar abin da ya fitar da ni daga gidan. Idan zai min adalci, abin bai kai ga mari ba ai. Ga marin ya haifar min da kwanciya ciwo har asibiti. Duk da dai sanadin marin ya jawo mana ɗan kusanci a tsakaninmu, don ban ɗauka yana da sauƙin kai irin haka ba. Ƙamshin da na ji ne ya sa ni ɗago kai, shi ne ya shigo ɗakin, ya yi wanka ya sauya kayan jikin shi zuwa 'yar ƙaramar rigar T-shirt da baƙin wando, sai takalma baƙaƙe a ƙafar shi. Kallo na yake, na ɗan duƙar da kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannu. Na ji ya ce, "Ni zan fita, zan je in ɗauko su Mary a airport. Wataƙila ba zan dawo gidan nan ba sai zuwa gobe, don haka ga maganin ki nan." Ya nuna min gefen gado. "A yi musu sannu da zuwa," na ce da shi. Bai amsa ba, ya ce, "Good night," ya fita. Na bi shi da kallo har ya ɓace min. Ajiyar zuciya na sauke ina taɓe baki na ce, "Ni ya fi min nono fari. Ka zo kawai ka wani tare min a gida ka hana ni sakat." Ashe bai tafi ba. Muryar shi na ji daga ƙofa yana faɗin, "Ki sauko ƙasa ki zauna ko jikinki zai ƙara warware miki kwanciyar nan ya yi yawa haka." Nan ya yi min tunda ko na fita falon ni kaɗai zan zauna a can. Ya ce, "Ba ga TV nan ba, ko kuma ki tsaya a balcony ki kallo." Baki na ɗan turo alamar ya takura min fa da wani lallashi can da ban san dalilin yi min ba, ya juya ya fice a hasale. Na daɗe a zaune a gurin kafin in ji ina son fita falon. Har na kai ƙofa na tuna da wayata da rabona da ita tun ranar da na fita da safe muka yi waya da Rita, wata course mate ɗina, tana min happy Christmas. Ɗan dube-dube na fara yi a ɗakin a hankali ina neman wayar da ido. Ban gan shi ba. Nan dai na shiga bincike ban gan shi ba. Ɗan tunani na fara yi, can na tuna yana cikin handbag ɗina da na fita da shi ranar. Na duba da sauri, yana ciki, har batiri ya yi sanyi yana batun mutuwa. Ɗauka na yi tare da cazar wayar zuwa falo na sauko, ban zauna ba sai da na kunna TV na hau saman dogon kujera. Na kwanta ina kallo. Ba abin da ake yi sai bikin Kirsimeti a kowane channel nasu na ƙasar.
Wasu fim da ya shafi bikin, wasu kuma wai wa'azi suke yi. Tsaki ne na jawo wayata na kunna, na hau yin game abina ba tare da na maida hankalina gun TV ba kuma. Sai dare jirgin su Mary ɗin ya sauka. Tunda suka fito take raba ido ta gan shi, don a zatonta ba zai zo tarbar su ba ɗin kamar yadda ta buƙata. Duk da akwai direban da zai iya kwaso su a airport ɗin. Ɗan rungume ta yi kamar yadda al'adarsu na can yake kafin ya ɗaga queen ɗin shi sama yana sumbatar ta. Hakan ya ɗan sassauta ran Mary ɗin a lokacin. Don tsananin son da take wa mijin nata, duk ɓacin ranta da shi, da zarar sun yi arba komai take ji game da shi zai gushe mata a rai. Bayan sun gama ɗan rungume-rungumensu ne suka nufi mota, Mary da ‘yarta sai shagwaɓa suke zuba mai har suka isa gida. Sun samu masu aikinsu sun gama abinci har an jera mai. Kasa cin abincin ya yi, bai san me ya sa yanzu ba ya jin daɗin abincin gidan nasa ba ko kaɗan. Yana mamakin kanshi da yake iya ɓata lokacin shi gurin cin duk abin da na jagwalgwala a gidana. Ya zauna ya ci hankali kwance. Ga wani sabon aƙidar da ke shigo mai a zuciyar shi, wanda shi kaɗai ya san da hakan a ranshi, yanzu sai yake jin kamar yana ɗan ƙyamatar Mary ɗin a ranshi, wanda bai san dalilin hakan ba a ranshi. Yakan yi tunanin ko don irin aƙidojin da take tsiro mishi da su ne, wanda a da can baya ya hana ta, ta daina, yanzu kuma take yin su. Ji ya yi ta kai mai runguma ta baya tana ɗan kai masa kiss, sai ya juyo da ita zuwa gaban shi ya zaunar da ita a saman cinyar shi. Gorar fresh milk da ta ɗauko tana ɗan sha a hankali ta nufi bakin shi da shi, kai ya girgiza mata alamar bai sha. Ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Just kawai," yana ɗan bubbuga bayanta. A hankali yana lumshe idanun shi ta ce, "Na fahimci tun zuwanmu kamar kana da damuwa a tare da kai." Ya ɗan nisa ya ce, "Haka dai kika gani, ban da damuwar komai a tare da ni." Ɗan kiss ta kai mai, ya daure yana biye mata, muryar ‘yarsu ce ya dakatar da su tana faɗin, "Daddy, na kasa bacci." Hannu ya miƙa wa ‘yar alamar ta zo gurin shi, da sauri ta ƙaraso zuwa inda suke zaune ɗin. Nan ya mayar da hankalin shi gare ta yana mata tambayoyi tana ba shi amsa cikin wayonta irin na yara. Ganin ya mayar da hankalin shi gurin ‘yar shi, Mary ta ja tsaki ta ce ya san fa ta zo da muradin shi a ranta kuma yana biye wa ‘yarsu. Ya kalli lokacin, dare ya soma yanzu, ga shi sammako za su yi zuwa church da safe. Ɗan kallonta ya ce, "Za ki dai tafi, don ba inda queen ɗina za ta tafi ita." "Why?" Ta ce tana kallon shi. Da mamaki ya ce, "Na faɗa miki tun farko ba zan bar ta ta bi addininki ba, kuma kin yarda da hakan. Me zai sa yanzu ki tsiro zuwa da ita church haka?" Miƙewa ta yi saman jikin shi kafin ta ce, "Wannan shi ne ba zai yiwu ba. Ka sani dole ne in koya ma ‘yata addinina. Alabashi idan ta girma ta zaɓi addinin da take so a rayuwarta. Wannan kuma ƙarya kika sha Mary. A bar ta idan ta girma ta zaɓa ɗin, muddin ba za ki bar ta ta koyi addinina ba." Wasa-wasa suka fara faɗa a tsakaninsu har ya kai su ga zagin junansu ranar dai. Faɗa sosai suka yi har yake faɗa mata ya gane ko ‘yan uwan shi ba ta so yanzu. Don wannan yarinyar da ta zo ƙarara kora da gangan ta kore ta daga gidan nan don kada ‘yarsu ta koyi wani abu a gurinta. Yana sane ya ƙyale ta ne kawai. Ita ma ta mayar mai da faɗin ta gane manufar iyayen shi na turo ‘yar uwarshi gare su. Don a ɗauke wa ‘yarta hankali kan addininta ne. Don haka ba za ta yarda da kowa nasa ba yanzu a rayuwarta. Ta ƙare da faɗin to hell da addinin shi. Faɗin hakan ya miƙe yana ƙoƙarin ɗaukar rigar sanyin shi ya saɓa. Ita a zatonta ɗaki zai shiga, ta riga shi shiga ta rufo ƙofar da ƙarfi. Key ɗin motar shi ya ɗauka ya bar gidan bata sani ba ya fice abin shi kai tsaye gidana ya nufo. Ban san da shigowar shi gidan ba, na yi nisa da barci. Na rufe ko'ina na gidan. Ko'ina duhu ya mamaye a gidan, ya kunna wuta yana bin falon da kallo. Wayata ya gani a ta saman tebur, sai juice ɗin da na sha na bar rabi a gurin. Kashe wutar ya yi bayan ya ɗauki wayar ya haura sama da shi. A hannun shi ya nufi ɗakin shi, sai kuma ya shawarar miƙa min wayar. Ina kwance ina barci hankali kwance, ban san wainar da ake toyawa ba ne. Har ya shigo ya tsaya yana ƙare min kallo. Yadda na dunƙule wuri ɗaya da alamar sanyi ya takura min. Ga hannuna da na lanƙwashe zai iya min tsami a haka. A hankali ya tako zuwa wurin gadon. Ya ɗan duƙa ya ajiye wayar a gefena ya kai hannun shi da niyyar gyara min hannu. Cikin barci na ɗan gyara hannun da kaina ina faɗin, "Amma akwai sanyi da yawa." Na ƙara dunƙulewa a guri ɗaya tare da takure kaina. Samun kanshi ya da tausaya min tare da tunani ashe har yanzu ina kewar 'yan gida haka har da mafarkin Amma nake yi.
Ɗan jawo bargon ya yi ya rufa min a jikina, sai ya ji na sauke ajiyar zuciya tare da riƙe bargon da hannun shi. Ina ƙara dunƙule kaina a takure. Na ci gaba da barci na hankali kwance. Kamar a mafarki nake jin kamar numfashi a kusa da ni, yayin da na sake ji na a jikin mutum. Kuma sannan a hankali na buɗe idanuna don tabbatar da yanayin da nake jin kaina a cikin wannan daren. Gabana ya yi mummunar faɗuwa saboda tabbatar da cewa ba ni kaɗai ba ce kwance a wurin lokacin. Na zabura da ƙarfi bakina na furta inna lillahi. Da ƙarfi shi ma zabura ya yi daga barcin da ya fara ɗaukar shi a ɗakin. Bayan ya gama tunane-tunanen shi, shi ma barci ya ɗan ɗauke shi. Yana faɗin, "Relax Zara, ni ne na dawo kina barci. Don in duba jikinki na samu kin kwanta a takure, shi ne na zauna da ke." Ajiyar zuciya na ɗan saki a hankali ina ƙoƙarin zare jikina daga nashi. Sai dai riƙon da ya min ya hana in iya zarewa a lokacin. Gabana ya sake faɗuwa ina faɗin, me hakan ke nufi kuma a raina? Ido ya zuba min yana kallon yadda nake ƙoƙarin ƙwatar kaina daga jikin shi lokacin. Cikin nutsuwa ya ce, "Me kike yi haka? Kamar wata ƙaramar yarinya da ke." Da sauri na ce, "Zan kewaye ne dama a ɗan ruɗe. Kina iya tashi ai." Ya ce, "Tunda na ga alamar kin ji sauƙi yanzu." Da rawar jiki na tashi saboda gaba ɗaya na tsorata da hakan. Ido ya zuba min, na samu na miƙe da ƙyar zuwa banɗaki, na ɗan ɗauki lokaci kafin in fito. A zatona zai bar ɗakin kafin in fito daga bayin. Na buɗe ƙofar kamar mai sanda, sai ganin shi na yi kwance rigingine. Ya ɗaura kanshi saman hannayen shi yana kallon ƙofar kamar mai tunani. Ba komai yake tunani ba a lokacin sai yadda 'yar ƙarama da ni ya tsinci kanshi da jin daɗin ɗumin jikina. Don bai taɓa zaton zai ji wani abu daga gare ni ba haka. Na ɗan zabura da ganinsa a ɗakin har lokacin. Ya lura da hakan da na yi, na ji ya ce, "Ki zo ki kwanta abinki." Kamar ban ji shi ba na ci gaba da tsayuwa a wurin. Kamar mai tunanin wani abu a raina ya sake faɗin, "Ba ki ji ba ne ina magana?" Nan ma shiru na mai tare da ja da baya kamar zan koma bayan, na ji muryar shi yana faɗin, "Idan ba ki zo kin kwanta ba, zan iya zuwa in ɗauke ki tsaf idan ba ki dawo kika kwanta ba." A hankali na tako zuwa bakin gadon na kai zaune a takure. Ban iya juyawa na kalle shi ba don yana a yadda yake kwancen har lokacin. "Ki saki jikinki don ni a matsayin yayanki nake gare ki, ko ba haka ba?" Na ɗan gyaɗa mai kai a hankali, ya ce, "Idan kin san haka ne, ina son ki faɗa min meye matsalarki ko damuwarki." Shiru nai don ban gane inda tambayar shi ta dosa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasance.